Masu kallo da sauraro, kamar yadda na gaya muku, majalisi ya zauna. Insha Allah za mu tsunduma cikin shirin tsundum, inda za mu yi duba na tsanaki, wanda a Juma'an nan da ta gabata ne za mu ce wannan gwamnati ta cika shekaru 3 cir akan karagar mulki, wato akan tsari na demokradiyya, kama daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci da kuma 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi. Shekara 3 ba wasa ba, kuma shekara 3 ba nan take ba. Saboda haka nake son a wannan majalisi yau mai duba na tsanaki, kamo daga kan ita gwamnatin tarayya har zuwa kan dan majalisar jiha, wanda shine za a ci a wannan tsari ƙaramin su, mai duba na tsanaki mu gani shin waɗannan shekaru 3 ci gaba aka samu, ci baya aka samu, an samu ƙalubale, an sami nasarori. Shi nake so mu duba a cikin wannan shiri namu haka, saboda gashi muna kuma gab da shiga wato kakar zaɓe shekarar 2027, wanda tuni an fara gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwanaye, an kuma fitar waɗansu 'yan jam'iyyun sun furfuta, an yi magana, an yi haka. To mu duba, mu saka a ma'auni, mu auna mu gani, saboda mu karkaɗa ƙuri'ar mu, mu shafe ta, mu mata tastas, mu mata gyaran fuska, don mu san waɗanne irin shugabanni za mu zaɓa a shekara ta 2027 idan ta zo. Saboda a tsari na wato demokradiyya ko na gwamnati, yadda ake tafiya, daga dukkanin alamu ko dukkanin bayanai da muke ji a kunnuwanmu da wanda muke karantawa a wato mujalloli da mukaloli da ake gabatarwa a wurare, da kuma yadda su shugaban ƙasa yake magana, gaskiya wannan wato gwamnati, ma iya cewa gwamnatocin jihohi sun samu kuɗaɗen da ba su taɓa samu ba, namijin kuɗi ko mai daɗi wanda za a gudanar da ayyuka. To shine nake so mu duba na tsanaki, mu fara daga kan gwamnatin tarayya, sai mu dawo kan gwamnatocin jihohi, mu ga su ne suka fi kusa da mu, me suka yi mana. Malam Awwal, barin ɗauko ta daga gare ka, kana ta ɓangaren hannun dama, ba wai na ce baban hukuma na hagu ba ne, a'a, ba ɓangaren dama na kake ba, a tsarin na zama ne.
Ke faruwa a Najeriya. Hajiya, ba zan manta ba, kamar kika ce ranar Juma'a 29 ga Mayu, gwamnatocin nan daga kan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni da dama a arewacin Najeriya, ina ganin kamar gwamnonin arewa maso yamma ma gaba ɗaya ai sabbi ne, dukansu shekaru 3 suka cika.
Circir.
Kika ɗauko daga Malam Umar na Ɗan Modi FCA jihar Jigawa, ki zo kan Alhaji Abba Kabir Yusuf jihar Kano, ki je kan Malam Umar Dikko Radda jihar Katsina, ki je Dauda Lawal Dare, ki je Zamfara Amadu, ki je kan Comrade Nasir a Kebbi. Dukkansu zango na farko, ka san wai baki, ka san kana jin mutane suna falle falle, zan ce
Duk falle ɗaya ne?
A'a, ni ban faɗa ba.
Ai akan ana shirin yin na biyun ma.
A to ai Karance na
Garin muna fata.
Kada ce falle ɗayan ne a ce sun tsaya kenan.
A'a, ni fa mace ban je ba.
To sun hau mataki na farko.
Yawwa, zango na farko, ko a ce turmi na farko a mulkin su da shi kanshi shugaban kasa Bola Ahmed To a wani irin wannan rana ba zan manta ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya furta wata kalma wadda ina ganin kamar wannan kalma, Hajiya, ni na ji ta a jikina, a baki aka faɗe ta, amma yadda ka san idan ka ga malam hukuma, mutum ne ya ga budurwa yana so, ya ta naci, ya ta naci, sai ta ce na amince.
Tinubu.
Ka san akwai yanayin da zai ji kamar wani Tsikara haka, wani shock haka.
Wani shock. Haka ne.
To kalmar na da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya furta ta cewa fuel subsidy is gone, wato an cire tallafin mai. To a lokacin da shugaban kasa ya wannan jawabin, ni ina bayar da rahoto na kai tsaye, yana faɗa da Turanci, ina fassarawa da Hausa. Wallahi sai da na ji kamar na ɗan manta me ya zan fassara kalmar a wannan lokacin.
Saboda nauyinta.
To tun daga wannan lokacin, gaskiya Hajiya, abubuwa da yawa suka canza a Najeriya.
Sosai.
Ya yi bayanai da yawa inda aka nuna cewa ai da yawa daga cikin waɗanda suke amfana da tallafin ba 'yan Najeriya ba ne kai tsaye. To na ɗauko daga wannan ne saboda kusan shi ne mabuɗin gwamnatin shugaba Tinubu, wannan cire tallafin. Duk mutumin da ya tafi daga gida yana da misali ₦2,000 aljihunsa, ya ce ko ₦1,000, ya ce to bari idan ina dawowa dai zan sa lita 1 ko lita 2 in dawo da shi, ya dawo da ni gida. To gaskiya babu Ranar ba zai iya komawa da motarsa gida ba. To Hajiya, sai ki duba man fetur da ya tashi cikin shekaru 3 nan, ɗan Najeriya ko makaho in ya shafa yanayin, ba kin san yanayi ba a jin shi ido da ido ko? Amma in ka rufe ido kai haka zaka ji yanayin akwai tsauri. Na biyu, Hajiya, sai ki duba abin da ɗan Najeriya yake so, musamman ɗan arewa, yana so ya ga harkar tsaro
ta inganta.
A samu tsaro. A gaskiya yadda shugaba Tinubu ya karɓi ƙasar nan, to a iya cewa kawai abin ci gaba ya yi, sai dai ya ɗan yi sauƙi na 'yan kwanaki kuma sai ya dawo. Baya ga miliyoyin kuɗi da ake narkawa a harkar tsaron, yanzu mutane tsoro ya shiga zukatansu. A ce Hajiya an kai ga, ina ganin a shekaran jiya, ina ga ranar Asabar kenan, an kai ga an sace manjo janar guda da ransa, an sace shi da matarsa, direbansa ya tsira da harbi, harbin bindiga.
guda
To in kika duba maganar tsaro, gaskiyar magana wannan shekaru ukun ban ga alamar ɗaukan jika ba, wai ɗan wabi ya faɗa a wutar kalwa. Sai ki dubi ɓangaren kasuwanci. Ɓangaren kasuwanci a rubuce akwai tsare-tsare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi da kuma kwamitinsa na tattalin arziki suke fitarwa, wanda a rubuce ana yi, amma aikace ban sani ba, ban ji wani ya ce gashi ba. Da abin na faɗa ba ni na faɗa ba, bincike ne da bayanai da ke fitowa daga bakin su masana masu kuma bibiyar harkokin yau da kullum. Babu ba inda aka bayyana cewa ai gashi an samu ci gaba a ɓangare kaza a zahiri. Wadda za ki ga yau mutum in yana so ya fara sana'a, a ce wanda ya ɗan kammala aiki ya samu 'yan miliyoyinsa, a 10 ne, a 15 ne, a ce wane yana so zai fara ai zai fara wata sana'a, to sai ki ga ana ce masa a'a fa, anya sana'a za ta yi maka wane yanzu, saboda za ki ga fara sana'a ta zama abin ta zama.
ko dubunnai ma masu kauri dubunnai.
Wannan kaga ma'auni na farko kenan. Sannan na biyu, mutanen da suke ɗaukan albashi in suka shiga kasuwa za ki ga ba su iya siyan kayayyakin more rayuwa. Mai ɗaukan albashi yanzu iya gundarin abinci yake iya siya, sai iyalinsa ƙila ta nemi kayan haɗi. Amma ba kowane mai ɗaukan albashi bane yake iya siyan mai da ɗanɗano da naman miya ko kifi bayan ya siya gundarin abincin. Idan ku huɗu ne a gidanku, in ka zauna kai wani irin lissafi, misali a ce kowane mutum ɗaya a rana nawa zai ci a talauce, an ka ce wa mutum a talauce malam hukuma ya ci ₦5,000, za ka ga lallai a talaucen zai wuni da safe da rana da dare. To in ka lissafa wannan 5,000 so hudun, in ku huɗu ne a gidanku, to kaga 20,000 kenan. 20,000 so 10 200,000 ne. Sannan so 20 kaga dubu ɗari na ɗari huɗu ko? So 30 kana magana ₦600,000. Kuma kaga akan maganar me muna magana ne akan ka kashe ₦5,000 kacal a rana. To wannan shine abin da ya kamata a ce kwamitin tattalin arziki da masu magana da yawun shugaban ƙasa su riƙa amfani da su, ba wai su riƙa ɗauko tsari na littafi ba, su ba su duba yaya mutane ke rayuwa a zahiri. Sanata Dino Melaye ya faɗi wata magana, sai na zo za mu yi labarin, sai abokin aiki yake cewa to ai ba Sanata Dino Melaye ba, shi ma ya gani ya faru. Ya ce yana ganin mutane suna zuwa suna tsince-tsince a titi, suna ɗaukan abinci haka suna ci. Sai abokin aiki na Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi sai ce ya rantse da Allah sun taso daga masallacin Juma'a, daga tsallake suna tahowa, akwai shara gefen masu da gurasa. Wallahi wani mutum ya ce da zatinsa da mutuncinsa da komai ya bi wannan sharan yana ɗebe kabejin da aka zuba wasu suka ci, suka yi takardar suka yar, shi yana tattarewa yana ci, kila ma har ya kai wa iyali. To kaga maganan haɓakar tattalin arziki ko harkokin kasuwanci, ina ganin bai kamata a ce a ƙasar da haka ke faruwa wani ma ya ce zai faɗi cewa wai ai ana samun ci gaba a ɓangaren tattalin arziki ba.
Sai dai na mai haƙar rijiya.
Yawwa. Sannan ka duba misali a ayyuka na more raya ko raya ƙasa, infrastructure ko infrastructural development, wanda zaka ga A gani yawa na gani a ido, ayyukan gani a ido, in kika duba kusan babu wani ɗan arewacin Najeriya ko arewa ta gabas ko arewa ta yamma da bai san hanyar Abuja zuwa Kaduna ba.
gani a ido.
In ka ɗauko daga Abuja zuwa Kaduna, za ka ga halin da hanyar take ciki, wani kamar tarko ne na mutuwa.
Wadda idan mutum bai ba hankali ba, sai ka ga an zo an yi wani abu na sai dai Allah ya kiyaye. Ina nufin ba wai magana tsaro ba ma tukun, yanayin hanyar. Kuma a shekaru 3 nan da ake cewa an samu kuɗi, gwamnati ta samu kuɗi, gwamnati ta ciyo bashi, gwamnati ta ƙara ciyo bashi, an ƙara ciyo bashi. Akwai ranar da muka yi labarin cewa gwamnati ta tura majalisa za ta ciyo bashi, da rana an amince ta ciyo bashi, da yamma kuma sai aka ƙara cewa ai an ƙara tura majalisa za a ƙara karɓo bashi.
Wani bashin.
Kusan lokacin da shugaba Tinubu ya karɓi ƙasar nan, bashin da shi ya ciyo a gwamnatinsa kaɗai cikin shekara 3 nan ya ninka abin da ya samu. Wato in ka haɗa shugabannin ƙasa da aka yi tun daga lokacin kafuwan Najeriya ranar 1 ga watan Oktoba na 1960 zuwa ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, wannan shugabannin ƙasan da aka yi gaba ɗaya ba su ciyo bashin da an ka haɗa bashin da suka ciyo duka a cikin waɗannan shekarun, shi shugaba Tinubu a cikin shekaru 3 nan ya ciyo bashin da ya fi nasu yawa. To kin ga magana ta gaskiya shine ta nan ma babu wani abu da za a ce na ci gaba, duk da cewa masana tattalin arziki suna cewa ba cin bashi ba ne, cin bashi ba abu ba ne mara kyau, ai abu ne mai kyau ne ma, wai
tsari na gwamnati, tunda kamar ana tallafawa.
Wai za a murza, yana da kyau a riƙa murza kuɗi suna shiga suna fita. To amma an karɓo kuɗin, ai ya kamata a gani a ƙasa, mu ga kamar ɓangaren wutar lantarki, a ce wutar lantarki ya samu. Ina tabbatar miki yanzu wannan wutar da muke amfani da ita, zai yi wahala a ce miki ba sola ba ne, kuma sola nan ba gwamnati ta samar ba. Kamfanoni ne masu zaman kansu wanda ke biyan haraji.
Baka gani ba ma har waƙa aka yi wa cewar ba ma a san wutar ba. Har wani gwamna na can haka aka nuno shi yana ta rawa ba ko menene, yan NEPA waye waye yan NEPA.
Sola ko in ba NEPA.
Akwai sola. Wai a gidan gwamnati ma ai akwai sola.
Yanzu haka ta zama wata yayi ma yanzu a cikin gari ai yanzu.
Suwana.
So in kika duba ta nan kenan, sannan sai ki duba ɓangaren kiwon lafiya. Nan ma ɓangaren kiwon lafiya, a cikin shekaru 3 nan kullum akwai abin da ke kwatance da shi, sai in ce nawa ake yin treatment na malaria. Da idan mutum ba shi da lafiya, sauro ya cije shi, ya ɗan je dispensary, ɗakin shan magani, kila da 1,500 ko wani abu za a iya masa magani. Amma gaskiya yanzu 5,000
ko awon jinin ma a gano cewa cutar malaria ce, kuɗi ne mai daɗi.
Da ya zama sai ga daga 5,000 sama, in dai da gaske kake yi, ba wai so kake a baka magani ba.
Kawai ka sha
ka har yanzu a al'ummar mu muna da wata al'ada ta cewa haɗo min kaza da kaza, ko da Allah haɗo maganin malaria na 300.
In ka ga aka faɗa kemis kenan wannan.
Yawa, duk da na ga na da ban gansu ba gaskiya.
Amma ka faɗa kemis ana dan samun su yanzu, da akwai su.
Aha, kila sai a cikin
Cikin wajen kasuwanni, idan ka bi kasuwanni zaka gan su, da kuma inda suka tabbatar akwai gungun samari matasa masu aiki ƙarfi, to zaka ga suna yawan gindawa ta gurin suna cewa a haɗo min maganin gajiya, maganin waye.
So in kin ga ta nan ɓangaren kiwon lafiya, hajiya, nan ma babu healthcare financing. Misali, a ƙasa kamar Najeriya da ke da arziki a idon duniya, ya kamata a ce yanzu mutane akwai healthcare financing, yadda mutum zaka ga in kana raye, to akalla a ce kiwon lafiya gwamnati ta dan maka subsidizing din wani abu, ta ɗan ɗauke maka wani nauyi, tun da cewa an san halin da ƙasar ke ciki. To amma nan ma abin akwai tashin hankali. In ka duba, hajiya, yau akwai wanda yake mamaki, shi mai kuɗi ne, sai ce yana mamaki yaya masu ƙaramin ƙarfi suke yi matansu su aihu kuma har su ga ana taron suna.
Taron sunan ma har da DJ, in ji mutanen mu. Na ɗauko DJ baba na hukuma.
Ai kuɗi ne shi, in mata za ta aihu ai ba ƙananan kuɗi zai kashe ba, za a sai kaza, sai kaza, sai kaza. To in kika duba, hajiya, a ɓangarorin nan da yawa, tun da kin fara kiran malam kuma so kike ki min birki, daga ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren ayyukan gani da ido, ɓangaren tsaro, ɓangaren walwala ne ban taɓa ba. Yanzu kila malam hukuma san shi ko yana walwalar ba.
Taɓa kai ai taɓan to ai ko ai ganka ya san ya ganka a cikin walwala.
Eh, kana ganin neman bacci na walwala.
To na hukuma, malam Awal ya taɓo mana abin daga sama, tun da daman na ce mu fara dubowa daga sama, wato ma'ana gwamnatin tarayya, irin abubuwan da aka yi. To yanzu bari, ba mu gama ba da gwamnatin tarayya, ai za mu iya yin mi'ara koma baya, in mun yi gaba ma za mu dawo baya. Bari in ƙyale malam Awal ya ɗan tsayata, tun da na ga ka fara likimo kana neman kai fakare. Baba na hukuma.
Na ce mu dawo jiha, bari mu ɗauki jihar Kano, tunda dama mu ai 'ya'yanta ne, a cikin ta muke, a bal alfaharinmu, Kano my city, my state. Yawwa, bari mu duba mu gani.
Kano first.
Yawwa, insha Allah. Ka ji abin da mai girma gwamnan Kano ya faɗa cewar a kaso, wani jawabi can da ya yi, ya ce a cikin kaso 100 na alkawuran da ya yi wa Kanawan Dabo a lokacin zaɓe da ya sa suka ji daɗi, wannan ya lasa musu zuma a baki ya sa suka zaɓe shi, cewa ya yi kamar kaso 90 a kan wannan ayyuka da ya yi alkawari. Da ce kusan za mu iya cewa kenan ai ya cika alkawuransa ko? Shin a ɓangaren ka na mai lura da al'amuran da suke je su dawo na kuma yau da kullum, yaya wannan batu kake gani? Zancen ya haka? Saboda mun dai muna ɗan ganin abubuwa ba mai ake cewa gaskiya ba za mu ce madallatar ba. Alhamdulillah, Abba is working kamar yadda ake cewa yana ɗan yin abubuwa, amma expectation ko buri na mutane, kana ganin ya kai haka?
Wato lokacin da na ga wannan labari, shi mai girma gwamna ya faɗa haka, ni dariya ne. Saboda abin da ya sa ni dariya shine, duk gwamnatin duniya idan ba ta tsaya tsayin daka ta tsayar maka da abubuwa guda huɗu ba, to gaskiya ba ta da amfani.
Haka ne.
Na farko, ta kare rayuwarka. Na biyu, ta kare dukiyarka. Na uku, ta kula da lafiyarka. Na huɗu, harkar iliminka. Duk inda aka ce an samu matsala a wannan abu guda hudun nan, to gaskiya gwamnati ta kasa. Ba ma a tarayya ba, mu dawo Kano nan.
Ya a Kanan dama nake son mai magana.
In kika duba yanzu a Kano, za mu iya cewa gwamnati ta kare rayukan al'umma? A jihar da yanzu nan kana zaune a unguwa za ka ga an fafare ku, kun fita a guje da yara da makamai tsirara, da safe da rana da daddare, suna saran mutane, suna kashe mutane. A garin da za ka tarar 'yan siyasa suna ba wa 'yan matasa ƙwaya, suna zuwa ana fada, ana rigima, ana kashe mutane.
Suna saya musu makamai.
Suna saya musu makamai, ana kashe mutane. A garin da, hajiya, babu cikakken tsaro, duk wanda zai kwana a gidansa, ko mage ce ta hau kan sauranka ko bera, wallahi sai ka tayi zaune in dai karar karna, musamman idan sallah ta taho, saboda lokacin mutanen suna fita neman abin da za su ci a hidimar sallah da shi, suna tsallaka gida wajen mutane, ana kwashe wayan mutane. A garin nan ake tare mutum, a kirɓa mutum wuka a ciki, a ƙwace masa waya, ana ji ana gani da rana tsaka. A garin nan ake tara hanya. Akwai lunguna da yawa da zaka je a garin nan, wallahi ba za ka yi wuce ta lungunan ba. A garin nan ake sai da ƙwaya a fili yadda ake kasa goro, haka ake kasa sai da ƙwaya.
Faɗa ka kuma faɗa.
A garin nan zaka zo ka tarar cewar akwai mutanen da mafiya yawa kashi 80 ba za su iya cin abinci sau uku ba. A garin nan aka zo ake abubuwa waɗanda ya saba wa da hankali da tunanin al'ummar Kano. Irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, an ka duba, in aka kwatanta irin kuɗaɗen da ake makaro wa gwamnatin Kano, za ka san cewar gaskiya gwamna maganar kashi da ya faɗa, ni a fahimta ta, in ya yi ƙoƙari ya ci kashi 30 ko kashi 35, saboda inda yana shiga cikin al'umma, yana kewayawa, yana ganin halin da al'umma suke ciki, da bai faɗi wannan maganar ba. Yanayin da ake ciki babu daɗi, yanayin tsaro, yanayin dukiyar al'umma, yanayin abin da ya shafi ilimi. In kika ɗau ilimi a Kano yau ya zama sore, abin da ake cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kuma har ya declaring state of emergency akan harkar ilimi.
Emergency ai bai amfani ba, hajiya. A nan fa aka zo makarantu ne a cikin birnin Kano, zaka je ka tarar babu kujerun zama, ka tarar babu kayan aiki a kujerun nan, a makarantun nan, ka tarar yara suna zaune a ƙasa suna karatu, wasu ma a gindin bishiya a cikin Kano fa. Baka magana ka fita Doguwa, ƙaramar hukumar Doguwa, ka tafi Ƙaraye, ƙananan hukumomi ba wani ake magana.
Ƙananan hukumomi. A ganan nan Gezawa ma da aka ɗauko wani gari, aka ɗauko ɗalibai, mutanen garin su ne suke abin da ake cewa community service nan suke bayarwa a gindin su, suke kafa danga su zo su kare, su saka 'ya'yansu su karatu.
Kwarai kuwa. Ai sosai. Su kare. A garin nan zaka tarar mutum yana gari, yana nan Kano, ba ma a waje ba, a garin nan mutum ya zama ɗan garuwa da kansa. Wallahi ko a unguwarmu Ciranci da nake, wallahi tallahi ni ba da ina da rijiya ni ma da na shiga uku.
Haka za ka tar, ai magana gaskiya ce, da asuba ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 zuwa 5 ana ƙoƙarin tafiya masallaci, amma yara suna yawo da gare wani, suna yawo da kuraye da kura da matan aure suna fita ƙarfe 4 dare, 4 da rabi suna fita neman ruwa a Kano, kuma a ce an samu nasara.
Har da matan aure, har da mata. Da magidantan su kansu.
To waɗannan abubuwan da ke faruwa, hajiya, in kika duba abubuwan da suke gudana, ba a taɓa samun gwamnatin da ta ba da kuɗi ga jihohi kamar wannan gwamnati ba. Kuɗi ne makare ake kawa, amma abin da ke faruwa shine, abin da na fahimta, suna aiki, aikin da suke shine dan inda za a ga aikin nan. Aiki ake yin sa a cikin birnin Kano, aiki na titi, na gada, wannan ba aiki ba ne. Al'umma abin da suke buƙata ba shi suke buƙata ba, ba a gada ake buƙata ko titi ba. Kuma sannan an tattaro yanzu abubuwan da ake ba ƙananan hukumomi 44, an tattara wa ƙananan hukumomi guda 8 na cikin birni. A nan ake gada, a nan ake titi, amma ka tafi ƙauyuka babu abin da ake wa mutanen ƙauye.
Urban beautification aka ƙayata birni, sai kuma a liƙa karkara ko?
To amma ai amma ai haƙƙin kuɗin da al'umma suke da shi shine haƙƙin da mutanen Takai, mutanen Doguwa, mutanen Ƙarayi, haƙƙin da suke da shi a wuyan gwamnati.
Malam Awal.
An kwaso kuɗin. Wani lissafi da muka yi kimanin wata 6 zuwa 8 baya, abin da ake bawa Takai local government, ƙaramar hukuma ta akalla tana samun akalla miliyan 120 kowane wata daga federation account, daga asusun gwamnatin tarayya. Amma ba na jin ana kai miliyan 20 Takai, ƙaramar hukumar Takai ba a kaiwa.
Ana yana batan dabo a hanya.
Ya zo an tara shi muku a cikin birni, ko yan birni, an tara shi a birni, ana ta gada, ana ta lele titi. Titin da za ka yi, mutum yana jin yunwa ya zo ya hau titin, wani ma yana kan mashin, amma ne ma ke ci karo saboda yunwa yake ji, wallahi ba abinci. Ya ilahi, yanzu saboda Allah ba za a mai da hankali akan aikin noma ba, ba za a mai da hankali akan ya za a raba mutane da daba ba, da sare-saren mutane ba. Haka za a bari yanzu shikenan sai a yi ta ƙayata cikin birni, a yi ta gada hawa biyu, hawa uku, gada hawa huɗu, amma mutane suna cikin bala'i, mutane suna cikin talauci da yunwa.
Gaskiya shi ne Amma wannan magana ta harka ta daba ni ko da yaushe idan aka taso aka ɗauko ta, 'ya'yayenmu ne suke yi, baba na hukuma. Saboda haka ina ganin ba wai za mu ce gaskiya an ce in dambu ya yawa baya jin mai. Mu ce harkar A tsaya a ce wai a tsaya harkar tsaro, harkar tsaron rayuka da dukiyoyin mu, mu ce sai gwamnati ta zo ta shigo za ta yi mana.
A zuba masa daro daro. Albishirinki.
Malam Awal, abin da ya sa na faɗi wannan magana, ai ba koma zan yi gurin Awal ba, ya iya faɗa shi ma, na san yana da abin da zai saka zai ƙara. Ya zama da cewar mu iyaye da mu waɗanda muke al'umma na cikin gari mun san yaranmu da suke aiwatar da irin waɗannan abubuwa, amma ba za mu tsawatar mu tashi mu duba mu bayan iya ƙarfinmu ba, sannan gwamnati ta shigo ta tallafa mana ba.
To, ki san wani abu.
Gaskiya wannan harka ta daba ba gwamnati kaɗai za
Na yadda gwamnati tana da Iyaye suna da gudunmawa, gwamnati tana da gudunmawa, amma bari ga miki al'umma, abin da ake magana talauci, wa za su salama yake neman tsage da talauci.
mu soka ba. Al'umma.
An cusa mana talauci duk Ƙarfi da yaji.
Ƙarfi da yaji. Sosai sosai.
Kana ji kana gani gidanka ya fi ƙarfinka.
Kuma zuciyoyinmu sun mutu. Zuciyar mu ta mutu.
Gidanka ya fi ƙarfinka, ba ka iya ci da ayanka, ba ka iya sha da su, ba ka iya musu sutura, ba ka da aikin yi. In kana aikin, aikin bai ishe ka ba. Aikin ƙarfi kake, za ka gama yawo da diga a wuyanka, ka wuni cir kana yawo baka samu aiki ba. Idan ka samu aikin nawa za a baka 2,000 da 3,000, bai isa ka zo ka sai shinkafa kai cefane a gida kai wannan ba. Talaucin nan, hajiya, talaucin nan shi ya kawo ya zamanto muka rasa yadda za mu yi mu controlling, mu ja ragamar 'ya'yanmu da gidanmu. Wannan abin shi yasa muka haƙura. Za ga magidanta da yawa, tun ina jin haushin su, wallahi wani sa'in bana jin haushin su, domin abin da yasa ragamar ta kuma hannun mata, su suke ɗauki faɗi, suke ɗauki tashi, suke ƙoƙarin ya za a tafi da. Wallahi idan gwamnati bata tsaya ta nema wa matasa sana'a ba, hajiya, idan baka ɗebe su daga kan titunan nan ba, ka ba wa ka yi engaging nasu, ka haɗa su da abin da za su yi ba, haka za a ci gaba da wannan harkar. Wallahi abin da gudunmuwar da iyaye za su iya barawa ba ta da yawa. Kashi 90 gudunmuwar ta gwamnati, domin ita ce mai hukuma a hannu, mai kuɗi a hannunta, ita za ta kula da ya za a yi matasa, yaro a nema masa abin yi. Ba aikin gwamnati kaɗai ba, a'a, mun sha faɗa, noman ranin nan, a sayin da za a nema musu abin da za su yi noman rani, a sayin da za a nema musu noma na damuna. Yanzu an bar taki ya zama naira 60,000. Akwai gaskiya a wannan al'amar? Masara in ka noma taki naki ka sa masara, yanzu ba tafi 30,000 a kasuwa ba.
To na hukuma, ana nuna mana lokaci.
Amma ka sai da masara, ka sai taki 60,000, za ka zo ka sai da masara 60,000, 30,000 za ka sai masara.
To.
Amma ba adalci a wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutane an kai su ƙasa wanwar, kuma daga tarayya fa, daga ƙasa har saman abin haka yake.
Allah ya kawo mana agaji.
An mai da hankali akan wasu abubuwa daban, amma ba abin da za a yi na kare dukiya, na kare rayuka, da ba samar da ilimi da lafiya na al'umma ba shi ake ba.
To masu kallo da sauraro, kun ga yadda shirin namu yake garawa a wannan yammaci, wato filin nan naku mai tarin albarka, Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, Mahasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Za mu je hutu na rabin lokaci, in mun dawo insha Allah za mu dora.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya Mai Suburbuda. Ku kasance da tashar Mahasa TVR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
Banda ko anini na je sayan tubani, duk garin garin duka babu ya jike, ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe.
Na ce to, a nan na kama wes, sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili O ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi ban kuɗin tubani.
To madalla, Bibi Ode ya sa har Malam Awal bakinsa ya ɗan lasa saboda ka san yaji da mai.
Yana cin tubani, yana cin tubani ne.
Tubani, ka bar nice. Eh, in ji yara suka ce ka bar nice.
To a yi magana.
To masha Allah, madalla. Malam, mun dawo.
Na'am.
Ɗazu da gangan ka ƙi magana kan walwala saboda ka ce kai babu walwala a tare da kai. To amma ni kuma na sake dawowa da magana harkar walwalan nan, saboda ai gwamnatin tarayya a wannan shekaru ukun da ta yi ta bijiro da wani tsari da take tura wa mutane tallafi ta asusu na wasu 50,000, wasu 100,000, kuma za a ɗauki kamar tsawanin watanni 6 ana tura maka da wannan kuɗi. Sannan kuma da akwai tallafi ta ɓangaren noma, a ce bankin manoma zai ba da tallafin kuɗi da kayan aiki da waye. Wannan duk waɗannan ba sa daga cikin irin wato harkokin walwala da wannan gwamnati ta a ce ta sami nasara ko a cira mata tuta a ta ɓangaren wato ci gaba ko nasarori da aka ce ta samu?
Alhamdulillah ya ja. Da kika ce tallafi, kin san ni da na gode wa Allah shine malamin islamiyya ne na yara. Na iya ƙaramin misali. Bari na miki wani misali. Hajiya, yanzu ki dubi malam hukuma.
A karama kalla.
Da magariba sai mutum ya leƙo ya ce kai fita ka kira almajiri a bashi sauran abincin nan.
Me za a yi? Ba tallafa almajiri za a yi ba? In ya gama da kuma zai kira shi? Eh, ai ba zai kira ka ba ko? Kaga saboda ya san baka buƙata. To Hajiya, ni dai Allah shine shaida, ban ga wani mutum guda da ake ba wani tallafi ba. Na farko tukun dama in baka jefa mutane cikin bala'i ba, ba sa bukatan tallafin ka. To bayan an jefa mutane cikin fitina, ni ban ga wani wanda ake ba tallafi ba. Allah shine shaida. In akwai kuma ni a nuna min shi. Sannan abu na biyu, Hajiya, ko maganar kayan noma da kike yi na cewa tallafin noma da wani abu, Hajiya, mun fa kai wani mataki a ƙasar nan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wadda ranar na taɓa tambayar kaina na ce wai ni ba carbi ba, ni ba fallan alƙur'ani ba, anya mutum ba zai yi minan nari ilan nari ba? Allah ka tsare mu, Allah mun tuba. Inda yanayin ƙasar nan ne Hajiya, to wallahi ni dai ban ga wata walwala a wannan gwamnatin ba. Me yake kawo walwala? Gidanka da cefane, iyalanka lafiya lafiya, baka da fargabar ba za ka iya kai wani asibiti ba shi da lafiya ba, kuma da 'yan kuɗinka a aljihu. Sannan in ma bacci ya kama ka baya isha ka ce kai ku ƙyale ƙofar nan a haka saboda akwai tsaro. To amma wannan Hajiya, babu tsaro, ina walwala? Yau da sallah a jihar Kano akwai wanda suka ce za su je unguwa, na ce a'a, garin nan kar a ga ɗan yi taro, duk inda aka taru kanka ankara ko a cikin mota kake hiya ce mi koya a zaro wuka, in dai a cikin gosulo ne an san dai na farko dai an danne ƙofar mota, ga wuka a hannu, a danne ƙofar motar ka kana zaune a zaro wuka ce ka ba da, in baka bayar ba a ce za a caka maka. Ina walwala? Ka ce kana da wani aboki ko a Daddara ko Marabar Daddara ko Jibiya, ko za ka tafi Gusau, ko za ka je tunda lokacin sallah ana rataye suke ce masa malam hukuma ko menene na layya
Na layya, abin
Naman nan.
A Sakwata, ka ce za ka je ka gani, ko nawa za a baka za ka je?
Ina.
Yanzu a ce za ka tura wakili ya je ya ga yadda ake al'adar sallah a Sokoto, zai yadda ya je?
Ba zai- gaskiya.
Saboda mai haja, ina walwala? Shi yasa da lokacin da shugaban kasa ya je Nairobi, da ya je taron masu ruwa da tsaki akan harkokin tattalin arziki a Afirka, da ya ce na farko suna baiwa dattawa tallafi, sannan suna wai talakan talak shi ma ana tallafa masa, wallahi sai na ji tausayin shi. Ke abin da ya sa na ji tausayin shi? Duniyan nan da ake ta yi wa kwalliya ake mata ƙarya, abin da babu ka je ka ce akwai. Idan kuma shi yana fitarwa, mukarrabansa ne ba sa yi, ya shi ya fita. To amma maganar gaskiya ita ce, Hajiya, kin ga wani ɗan jam'iyya in ma an ba da takin, sai fa an zo an ɗauki suna, shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma zai kira shugabannin jam'iyyu na mazaɓu, shugabannin jam'iyyu na mazaɓu zai kira na bakin akwati, su je kowa ya je ya kawo sunayen mutanensa. Kai idan baka daga cikin esco ko kuma ɗan jam'iyya mai ƙarfi ba za ka san an yi ba. To Hajiya, wannan shine tallafi, shine walwala?
A'a, to ai na ga kuma ga wani tallafin ai shi ma da nan ma ban faɗi sunan shi ba, na masu daga 'yan shekaru 60 sama.
Mutum nawa suka samu?
'Yan shekaru 60 zuwa sama.
Ni ina da Ina da mai sama da shekara 60. In kawo mi zaki bani yadda ake yi?
Ai ni ba gwamnati ba ce.
A'a, misali idan idan a ce da gaske ake yi, yadda ni ban sani ba kuma ban san inda ake yi ba, ai zaki yanzu da na ce zaki nuna mu, zaki ce ƙwarai kuwa.
ba hukuma ba ce.
In na ce yanzu ina ne masallaci inda ake sallar magariba?
A guje zan kai ka.
Ina ne kasuwa inda ake saye da sayarwa?
Zan kai ka.
Ina ne ofishin yan talla in ka zo mu hasa?
Zan kai ka.
To amma duk abin da yake faruwa, Hajiya, sai ka ga sai kana da hanya, sai wane ya san wane, wane ya san wane, kuma sai ka je ka yi roƙo. Akwai wanda na sani, Hajiya, yana da cikin kwamitin Renewed Hope, duk da ya manta da ni dai lokacin da aka tashi za a ɗauki sunayen. Amma da na je na same shi ya ce ai har yanzu ba a gama ɗaukan suna ba.
Kowa ya zagi a kasuwa, wai aka ce ya san da wanda yake.
Ina dai baki labari, kina ji, aka ce ai ba a gama ɗaukan suna ba. A ƙarshe Hajiya, abin da zai zo ya faru shine za a sa wa mutane rai. Kai da aka sa ka wakilcin wannan abin a sa ka jin kunya, wani ya ga cewa da gangan ka ka bashi, wanda kai ma da aka sa ka wakilcin baka da iko a kai. So abin da yake faruwa a ƙasar nan shine, Hajiya, gaskiya idan za mu farka mu farka, in za mu gyara kuma mu gyara, saboda idan ba mu tashi tsaye ba, zaɓen shekarar 2023 sai ya fi na 27 tsafta, saboda wahalar da ake ciki yanzu ta fi wahalar da aka sha a shekarar 2023. Saboda haka idan da an sai ƙuri'a ₦1,000 ne, yanzu ma 500 za a saye ta. Duk magana nan da muke yi a nan wurin, na faɗa Alhaji Musa Angwagwa shine shugaban jam'iyya na ADC, na ce jam'iyyun adawa ba su shirya ba. Soja, ina walwala? Yau kina gani Duk abin da kake magana fa yanzu ka ce a gidanka kana so zaka more, wani kawai ya ce daɗi yake so a ci a gidansa, nawa zai kashe? Duk abin da za ka yi ya zama cewa To saboda haka gaskiya Hajiya, babu maganan walwala.
Yanzu kan ma ai daɗi ya ƙare. Sai dai rufin asiri da sutura.
Akwai abin da na manta da Allah cikin minti 1 bar nan faɗa.
Na barka.
Da aka zo ana maganar ayyukan da shugaba Tinubu ya yi, sai ce yana ba wa ɗalibai bashi rancen karatu. Dan Allah Hajiya, ina ƙalubalantar gwamnatin tarayya, dan Allah ta nuna mun wani ɗalibi wanda iyayen shi ba su da halin ya tafi jami'a, wanda sanadiyar wannan abin da suke bayarwa ne ya tafi jami'a. Wallahi babu. Kin ji na miki rantsuwa, wallahi babu.
Ta Kafara kuma ba.
Babu. Duk wanda kika gani a makaranta ya amfana da wannan kuɗin ma, su ma da ke yaran su ma munafukai munafukai ne, ba ma za ka san nawa bane. Malam Umar, ka san ana ba ɗalibai, akwai wanda suke karɓar NELFUND wannan bashin rancen karatun.
Ni dai yara na da suka gama karatu gaba ɗaya kaf ba wanda ya taɓa samu. Kuma a makota na A makota mu a wannan gwamnatin akwai wanda suka gama karatu a wannan gwamnatin.
A wannan gwamnatin ne.
Sun gama jami'a. Sun gama NYSC.
Ba samu
Su taɓa samu ba. Kuma akwai 'ya'yan makota da ni ban taɓa jin wanda aka ce ya samu ba.
To Hajiya, dan Allah da Annabi, abin da ake ɗauka ake kamfen da shi, ai kamata yayi a ce yadda zaka je banki ka je ka kai takaddunka kawai a tabbatar. In aka je jami'a kan aka ce a department ɗinku ka zo ka cike, ai tsarin kenan ko wanda suka ce duka suka cike duka suke samu. Hajiya, akwai damuwa wadda kuma idan ba mun tsaya mun faɗa wa kanmu gaskiya ba, babba ya faɗi magana ba daidai ba, ya isa ya hana yaro ƙarya? In yaro ya tashi maƙaryaci, yaya zai girma? A wani irin babba?
Maha'inci zai girma, ha'inci da cin hanci da rashawa.
To saboda haka gaskiya Wannan magana ta shekara 3 na shugaba Tinubu da sauran gwamnoni, gaskiya a sake lale.
Kira har ya fara shigowa.
Mu mun fita mun faɗa, kuma ya rage ga su shugabannin da kuma 'yan ƙasa a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ceci ƙasar.
Haka yake.
Wato ɗan ƙarin za akan tallafin nan, akan jin daɗin jama'a, tallafin nan.
To Malam Umar na son ya ɗan ƙara, sai mu fara ga waya ta fara shigowa.
Walwala.
Ai in ka ji ana tallafi, kamar yadda ka faɗa Malam Awal, ana shan wahala ake tallafi. Amma da ƙasar mu ƙasa ce wadda aka tabbatar da tsaro da doka da oda, ba magana a tallafa maka. Da ƙasa ce aka ba da dama a je a yi noma, a je a yi noman rani, to maganar ma ka tallafa wa wani yaro ko ka tallafa wa ubansa bai taso ba. Saboda in aka samar da abubuwan da ake buƙata a ƙasa, ya zo da ƙasashen da yawa da muke magana wani tallafi suke ba, illa kawai ƙasashen da idan abun nan yaro ya gama karatu bai da aikin yi, za a ce an sa shi a social security, za a dinga ba shi albashi, da ya samu aiki za a cire shi daga wannan, zai je ce a cire shi. Kuma abun kunya ne ma a wannan ƙasashen a ce yau kana kan social security. Amma duk ƙasar da ka je tana raba kuɗi, an samu an faɗi, an samu matsala. Raba kuɗi ba shine magani ba.
To, bari mu je ga masu kallon mu da sauraro sun fara bugo waya kafin ma mu kirawo lambobin.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Hajjaji, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Hajjaji, kai tsaye kana ta dan laki sai Ibrahim dan Alhaji daga karamar kuma Bunkure.
To Allah ya ma yaro albarka.
Amin amin. Hajjaji, fata yi sallah lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
To ina fatan nama na za a adana mun shi, zan zo wasan kafa.
To ai Malam Awal mai masaukin baki yana da nan a aje kwando kwando, kuma ai dan albarka ba shi yake kaiwa iyaye nama ba.
Haka aka yi, Hajiya.
To muna sauraron ka.
To Hajiya, a 2023, 29 ga watan Mayu, ina Abuja lokacin da ake rantsar da shugaban kasa.
Haka yake.
Kuma har wannan magana da ya na ji ta. Kwarai kwa ta rasa ni, amma bari in ɗauki wata gaba guda ɗaya Hajiya, irin ita gwamnatin tarayyar take tukka take warwarewa.
Haka yake.
Tana cewa tana samun ci gaba a dukkanin lamuranta. Amma akwai wani taro da Tunji Alausa shi ne ministan ilimi na ƙasa a Paris, can ƙasar Faransa. Hajiya, ƙasa da ake bayyanawa nahiyar da ta ko'ina kin gane lalacewar ilimi Afirka ne. A Afirka sai aka ce wata ƙasa ce guda ɗaya, Najeriya. A Najeriya wanda yanki aka ce arewa. Arewan ina? Aka ce arewa maso yamma, ma'ana North West. Sai aka ce wata jiha ce ta ko'ina? Aka ce Kano. Da ya tashi zai kare kansa, wasu dalilai da ya kawo guda huɗu. Amma ban da guda biyu daga ciki.
To.
Sai ce poverty, wato talauci. Sai ce na biyu insecurity.
Haka yake.
To bari mu magana a nan. Poverty, waye kawo poverty din? Su suka haifar da poverty din. To kuma ka ce an samu nasara. Kuma Nan gurin kuma jami'in gwamnatin ya ce abin da ya sa ɗalibai ba su zuwa makaranta ko ilimi ya lalace ga dalili. Wato poverty, talauci. Me ya haifar da talaucin? Idan akwai talaucin, kai shugaba ko aikin ka shine ka magance talaucin.
Sosai.
Sai ka ce insecurity. Hajiya, kowa ya sani a arewacin Najeriya babu tsaro. Akwai garuruwa sama da 250 wanda yanzu haka babu ko mutum ɗaya a arewacin Najeriya.
Sosai, faɗi kanka tsaye.
To hajiya, wannan irin nasara za a ce a wannan gwamnatin an samu?
Ai shi sa muka ce bari mu duba na tsanaki akan nasarorin da aka ce an samu ko akasin su.
Ko da mai taɓin ƙwaƙwalwa ka bai wa rikon Najeriya shekara 3, ba za ka ce ba a samu sauyi ba. Amma wani irin sauyi?
Na mai haƙar rijiya.
Hajjaji, ni da ke yanzu haka mala awar da hukuma. Idan aka ce an ba mu wannan assignment ne, mu je mu kawo wani project wanda an fara shi an gama cikin shekara 3 a arewacin Najeriya, wanda darajar ya kai biliyan 20 ko 15 ko 10. Kun kyauta aka samu da sai dai mu faɗi wallahi.
Ko?
Babu shi. Kwarai da gaske. Kuma a jaji tun daga 1960 babu gwamnatin da ta samu kuɗi saboda wannan gwamnatin.
Sosai.
Nan ne ki daga hajiya na ba da misali ko iya yaƙin da aka tsakanin Iran da Amerika. Najeriya triliyoyi ta samu, wannan ba wajen ta riba kafa ba ne, babu masu a lissafi, babu tunanin za a same su aka same su. Amma wannan kuɗin ina aka kai su? Kun bai ce ni ko? Kuma sannan hajiya, wai bayan ma haka, maimakon ma abin da ake samu kuma ma ba za mana aikin ba a riƙe. Kuma sai a dinga lafta mana bashi. Kun bai ce ni ko? Bayan ma ba aikin ba kuma ga bashi an lafta mana.
Bashin ai na daddawa mutan ƙauye ne, a ci wani a biya wani.
Hajiya, ai ba a biya. Gaya mun.
To Allah ya ba da ikon biya.
A yanzu hajiya, a yanzu aka ce miki nawa gwamnatin Najeriya ta karɓi lokacin Tinubu za ki faɗa, amma in aka ce miki nawa aka biya ba za ki iya faɗa ba.
To nan fa ɗaya an haɗa soja da Allah ko?
To hajiya, da haka magana ta domin Allah.
Gaskiya.
Idan kika ɗauki fannin ilimi, ni idan shugaban ƙasa zan ba shi point. Kin gane, aka ce over 100 ne, wallahi zan ba shi 1 over 100 ilimi.
One.
Of course.
Colossal West.
Hajiya, bari to tun da ke abin nan.
To dan takaita, dan gidan hajiya, dan takaita saboda da mutane da akai yawa akan layi, kuma maudu'in da muka ɗauko kowa na son ya ba da gudunmawa. Yauwa. Yauwa.
Hajiya, a nan arewacin Najeriya ba za ki nuna mutum ɗaya wanda da ba zuwa makaranta. A tun da kan firamare zuwa sakandare, ɗansa ba zuwa makaranta. A wannan gwamnatin kuma ba yana zuwa ba. Kuma kenan, amma za ki nuna sama da mutum 10 wanda za su na zuwa makaranta kuma sun daina zuwa.
Haka yake.
Za ka fannin security na zero ne. Za a iya ɗauke laftanar kanal, major general, brigadier, duka ba su tsira ba daga ka sace su.
A kashe sojojin kuma a kwashe makamansu.
In kika gangaro Kano, magana ta domin Allah, ni idan zan je gwamnatin Kano daga ƙarshe zan ba ta maki. Zan iya ba ta 50 over 100. Kamar nan goma yake 35 ne, ni gaskiya zan ninka. Zai kai 50.
To ya kai kaso 60.
Yawwa. Yawwa, saboda hajiya a wannan gwamnatin aka kaddamar da state of emergency na Na ilimi.
ilimi.
Kin gane ko? Kuma sannan hajiya ya yabi malamai makaranta, an gyara makarantu gaskiya daidai gwargwado. Daidai gwargwado an ɗanyi, ba za ka ce ba a yi ba, amma da yake nan ko ina da ja, amma zan yi ba 60. Daga ƙarshe hajiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi Kano.
Amin.
Allah ya dubi mutanen Kano.
Amin dan
Allah dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kara Kano da mutanen Kano da arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya da Najeriya da kuma musulman duniya ko ina suke. Ina godiya sosai hajiya. Mai magana ɗan kifi Ibrahim ɗan Alhaji da ƙaramar kuma Bunkure na masa zuwa Bunkure.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Ubangiji kada Allah ya gajishe da kai wajen wato ba da gudunmawa a wannan shiri na mai tarin albarka, domin gaskiya muna amfana saboda ana aiki da wato ilimi, shi kuma wanda an ce aiki da ilimi ya fi aiki da agogo. Bari mu je waya ta gaba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hajiya Gambo da Malam Awwal da Babu kuma fatan alkhairi a gare ku.
Insha Allah mu ma kairan gare ka.
Sunana Sabi Bilatu da Murtala Kuwait.
To madalla, da fatan duk jama'a kuna lafiya.
Tsakani ga Allah Hajiya Gambo, gaskiya mu dai irin ci gaban hakan mai riƙe nan ma da ake faɗa. Wallahi tallahi gwari hakan mai haƙa rijiya, wannan an san dama ruwa ma dama yi zai tono. Amma mu dai a wannan shekara 3 Gwamnatin tarayya, wallahi tallahi ni dai ban ganta ba.
To ta jihar Kafa?
Yau ko ita ta jihar Kano, kamar yadda baban hukumar ke faɗa, ai ita kanta iya ƙwaryar birni take yin aiki, amma mu yan gefen karkara ai mu kan ba mu san ana yi ba.
To fa.
Yanzu hanya ta nan dan tama, na rantsa da girman Allah, yanzu hajiya, na rantsa da girman Allah, wallahi tallahi ne in kika je.
Ya salam.
Kin san titin ɗan tamashi ko?
Dan tamashi kan titin.
To dan Tamashi in kika je, in zaki je yau, mace in dai tana da ciki, sai kan ta je ƙarshe ta haihu.
Subhanallah.
Saboda gwajab gwajab, amma kuma a ce ana gyara tituna cikin birni.
To Allah ya kawo ɗauki. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Da talabijin har da dandalin sada zumunta, ina muku fatan alkhairi ku da iyalanku baki ɗaya. Ina wa baban da su Hajiya Aisha da su Hajiya Jimro da sauran ma'aikatan ku gaba ɗaya, ina muku barka da sallah. Allah ne ka mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Kina tare da Muhammad Almiskin.
Amin, Malam Muhammad Almiskin, muna godiya.
Wato kin gane wannan teburin naku ba shi ma ya zama alkali. Saboda in ba ku manta ba, duk abubuwan da muke faɗa, ko lokacin da aka ce wai an yi sabon ministan tsaro, an yi waye, na ce muku babu abin da zai canja. Babban abin da muke so a nan, magana ta kashin gaskiya, mu ɗauki Najeriya gaba ɗaya mutum 36 ce. Akwai ɓangaren da suke da mutum 19, akwai ɓangaren da suke da mutum 10, da mutum 10, mutum 19 da 16. Ai na san dai mai sauraro ma ya san me nake faɗa.
Na gane lissafi.
To shikenan, idan ƙasar nan aka ce ta samu matsala, za ka tunkari mutum 16 ko za ka tunkari mutum 19? Kan gani ko? A taƙaice wannan ga na kunguma shine shaida. Wallahi ni na sani biyar, kana shekara 5 kana jin ana faman talauci, kana shekara 5 ba da haihuwa, kana jin ana faman talauci a arewacin Najeriya. To shikenan, ina malaman addinin musulunci suke, ina yan bokon mu suke? Har yanzu fiye da shekara 65 ba ku gano matsalar da suke jefa arewa cikin matsala ba. Sannan kuma kar ku manta fa, a yau yan ta'addan nan gaba ɗaya suka ce sun daina fa, to an gama. To amma in kuka ce, in kuka kare wani tunani, sai ku ce me yasa yayan Yarba, me yasa yayan Yamurai suka bar jihohin su zauna lafiya, me yasa mu arewacin Najeriya yayan mu suka tada mana da hankali? Sai ku je ku bincika wannan magana. Kin gane ko? To a nan za ku gano wasu abubuwa. Ba yanda za a yi alaji a ce kai ka zo, na ba ku misali, amma kawai zan yanke ne saboda mutane da akwai da yawa. Babu yadda za a yi mutumin da bai cancanta ba, an ce ka bi dokokin Allah, an ce sai kana da hali za ka jera mata huɗu, ka auri ma kai baka za ka iya ci da mace ɗaya ba, ka zo ka zuba huɗu kuma duka haihuwa za su. To sannan kuma gonakinmu na ƙauye ba sa haihuwa, amma mu muna haihuwa. To amma ya kamata a ce a kwakwalwar kanmu mu dinga binciko menene zai maganin matsalar mu. Ga wani abu kaza zai faru, to ne da kai zuwa shekara 20 ya za mu yi maganin sa? To saboda haka duk babu wannan mai binciken, kawai akwai masu karatu amma gaskiya ilimi yayi karanci. Ku tashi lafiya, mai magana ma mai almiskin.
To mun gode, Malam Muhammad Almiskin, da wannan gudunmawa da ake bayarwa. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske cewar ana bibiyan mu kuma ana kasancewa tare da mu, ana kuma amfana, kuma tun da gashi har ana ba mu gudunmawa wanda watakila mu a nan da muka zauna teburin ba mu iya hango wasu abubuwan ba, amma ku kun hango za a yi. To sauran jama'a masu kallon mu da sauraro, muna da ɗan ragowar mintuna. Wato in yanzu ake kama mu, muna nan ne a zango na 92.3, a wato zangon FM ɓangaren rediyo kenan. Talabijin kuma muna nan akan wato na'urar Star Times a gurbi na 170. Sai shafukanmu na sada zumunta suna nan har kullum. Masu to ina ta magana ma ashe ana nuna min minti 1. To darakta, da Allah minti 1, ga wani kiran ya shigo, daga shi sai mu karkare. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Hajiya, ne miki gaisuwa da kira fata alkhairi tare da abokan aiki. Sunana Musa Kwangila.
To madalla, a gurguje, an ce minti 1.
Ba wanda suka ja mana a nawa tunani su ne 'yan majalisu da suka zama 'yan amshin shata. Ba abin da ya dame su da yankin mu na nan arewa, duk abin da lauje yanko kawai ciyawa ne. Ba abin da ya dame su. Ka je kudu ka gani, ko irin tallafin da ake yi kudu suna samu, mu ba ma samu, amma muna sun wallahi da yan majalisu ne su ne umar abaisa, sai kuma gwamnoni da suka hana a ƙananan hukumomi Kuɗaɗen su shi ne kawai matsalar da ya ja mana.
cin gashin kansu.
Inda a ce duk yan majalisu suna tafiya yadda ya kamata, gwamnoni sun sakarwa ƙananan hukumomi mara, to da an samu sauƙi.
Musa Kwangila, Allah ya tashi mu lafiya, ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To amin, mun gode, masha Allah, Malam Kwangila da wannan gaskiya short and precise, straight. Gaskiya yayi magana, muna godiya ƙwarai da gaske, wanda kuma da wannan kira nashi ne ma muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, da fatan zai bibiyo mu ranar Laraba insha Allahu, ko zai sake bujiro mana da waɗansu abubuwan da za su ƙara taimakawa domin wayar da kan jama'a, ilmantar da su da kuma faɗakar da su dangane da yadda al'amura suke garawa a wannan ƙasa ta mu. A madadin dukkanin abokan aiki da muke tare da su ɓangaren rediyo da talabijin da kuma mamallakin wannan tashoshi namu da kuma ita jagorar tamu Hajiya Aisha Sulani, Gamba Ahmad Mustapha na kita ma sake saduwa wani lokacin Allah ya kai mu, mu huta lafiya.